الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 23 ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu an. Muna bisa kan suratu Shu'ara, sura ta 26 a jerin surorin Alkur'ani mai girma mai ayoyi 227. Karatunmu wanda ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 30 daidai ko? Kenan a yau za mu tashi bisa kan aya ta 31, fa alqa asahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Allah ta'ala yana ba mu labarin abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da kafiri Fir'auna na tattaunawa. Mun kwana akan bayani bisa kan Annabi Musa ya nemi ya bayyana mu'jiza, wasu alamomi manya-manya waɗanda suke nuna shi ba makaryaci ba ne, tabbas Allah ya aiko shi. To Fir'auna ya ce ya bayyana idan dai shi mai gaskiya ne. Shi ne Allah ya ce fa'alka asahu, sai Annabi Musa ya jefar da sandar shi, fa idza hiya thu'banun mubin, sai ga sandan nan ta zamo maciji mabayyani. Wa naza'a yadahu, kuma ya zaro hannun shi daga jikin shi, fa idza hiya bayda'u lin-nazirin, sai ga hannun ya zamo mai haske ga waɗanda suke gani. Allah ta'ala ya ce fa'alqa asahu, sai Annabi Musa ya jefar da sandar shi, kenan ya saki sandar shi, fa idza hiya thu'banun mubin. Wannan kenan fa'un tana nuna wato jerantawa, yana saki kawai sai kai tsaye ta jirkice ta koma maciji. Thu'ban wato shine maciji, mubin wanda yake bayyana kenan, shine ma'anan mubin a nan, maciji wanda yake bayyananne karara, duk wanda yake kallo zai gane shi gashi nan baya da buya, kuma babu wani rudu, babu wani rikici, babu rufa ido, a maciji bayyananne wanda tabbas tabbas maciji. Wa naza'a yadahu, kuma ya zaro hannun shi daga gehen jikin shi, fa idza hiya bayda'u lin-nazirin, sai ga wannan hannu nashi ya zamo fari kal da haske, ba tare da wani wato tawaya ga hannun ba, ko tangarda ko samun matsala ko kuturta, lin-nazirina, ga waɗanda suke kallo. Na'am.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وبعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Allah ta'ala ya ce ƙala lil mala'i hawlahu, sai ya ce ma jama'ar da ke kewayen shi, inna hadha la sahirun alim, lalle wannan tabbas dan sihiri ne ƙwararre, yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana nihin ya fitar da ku daga cikin ƙasar ku, bi sihirihi, da wannan sihiri nashi, fama za ta amurun, to mi za ku man umarni da shi? Qalu arjih wa akahu, sai suka ce ka dakatar da shi da shi da ɗan uwan shi, wa ba'ath fil madaini hashirin, ka tura waɗanda za su tattaro maka jama'a a cikin birannai, ya atuka bi kulli saharin alim, su zo maka da dukkanin wato ɗan sihiri wanda yake ƙwararre. Fa jumi'at saharatu, sai aka tattara wato ɗan sihiri, li miqati yawmin ma'lum, a lokaci wannan sananne. Allah ta'ala ya ce qala lil mala'i hawlahu, sai Fir'auna ya ce ma jama'ar da ke kewayen shi, inna hadha la sahirun alim, lalle wannan Haƙiƙan ɗan sihiri ne kuma ƙwararre ne wajen sihirin shi, wannan gogaggen matsahi ne. Don haka haka Fir'auna ya faɗi saboda ya ruɗi jama'ar da suke kewaye da shi, kar su yi imani da Annabi Musa, bayan Fir'auna ya tabbatar da mu'jiza ce, amma saboda yana son waɗanda ke kewaye da shi kar su wace su bar shi. Don haka sai ya yi gaugawa ya ce lalle wannan ƙwararren ɗan sihiri ne. To a Suratul A'raf Allah ta'ala ya ce qala al-mala'u min qaumihi go inna hadha la sahirun alim. Sai a waccan surai aka nuna cewa jama'ar da ke tare da Fir'auna su ne suka faɗi wannan magana, su ne suka ce ka lalle wannan ɗan sihiri ne. To kuma a nan an nuna Fir'auna ne ya faɗi wannan magana ko kenan Fir'auna ya faɗi, su kuma sauran mutane sun ji, su ma sai suka maimaita kwatankwacin abin da ya faɗi. Shi yasa wani waje sai Allah ya ba da labarin su abin da suka ce, wani waje kuma ya ba da labarin abin da shi ya ce. Amma wanda ya ja gabanci faɗin Fir'auna ne ya faɗi, domin shi ya ƙirƙiri cewa ɗan sihiri ne. To su ma sai suka je suna yayata cewa kai gaskiya wannan ya ƙware wajen sihiri, lalle wannan ƙwararren ɗan sihiri ne. Shi yasa sai Allah ta'ala a Suratul Araf ya kawo zancen da jama'a su suka ɗora faɗi, a nan kuma Suratul Shu'ara sai ya faɗi abin da shi Fir'auna ya faɗi, ya ce inna hadha la sahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum. Fir'auna yake ce masa abin da yake nihi so yake ya hudda ku daga ƙasar ku. Ai ya ji ya fahimci Annabi Musa cikin saƙon da ya zo da shi yana son a bar shi da Banu Isra'ila ya fita da su go. To shi kuma yana son ya dada wannan kohai, shi yasa ake gaya masa cewa yana nihin ya hudda ku daga cikin ƙasar ku bi sihirihi, da wannan sihirin nashi. Fa ma za ta amurun, da haka mi za ku mana umarni da shi? To kaga Fir'auna yana nema a mai umarni, alhali kuma shine mai ba da umarni, amma saboda yana son ya yaudari su talakawan, da haka yanzu jiran ma yake wai sai abin da suka na ya aza kanshi matsayin mai masu aiki. Na haka ni ina fafatuka ne don maslahan ku, domin kawo maku gyara. Yanzu ku yi nazari ku gani me za ku mana umarni in yi, domin ni da ma ma'aikacin ku ne. Qalu arjih wa akhahu, sai suka ce to ka dakatar da shi da shi da dan uwan shi, kakka bar shi ya wuce. Wa ba'ath fil madaini hashirin, kuma ka tura masu tattaro jama'a a cikin birane, kenan dukkanin garuruwa waɗanda suke ƙarƙashin mulkinka, to ka tura mutanen da za su gaggauta tattaro ma mutane. Idan aka ya atuka bi kulli saharin alim, su je cikin biranen nan su zo maka da duk wani ƙwararren ɗan sihiri. Saharin da sahirin duk ma'anan shi guda ne. Kamar sahar ba yana nuna siga mubalaga ba ne, a wato yana nuna aiki, kamar da najjar kaga shi ma ba siga mubalaga ba ne. Ya atuka bi kulli saharin alim, su zo maka da dukkanin wani wato ƙwararren matsahi dan sihiri wanda ya goge ya san haraka. Fa jumi'at saharatu, Allah ta'ala ya ce sai aka tattara ɗan sihiri. Wannan fa'un kamar yadda Ibn Ashur ya ce tana nuna wato gaugawa, tana nuna cikin ɗan lokaci kankani aka tattara ƙwararrun masihirta, shine fajumi asara kenan. Ko da Fir'auna ya ba da umarni ya tura waɗanda za su tattaro mai masana sihiri gogaggu a ɓangaren tsahi, to dandanan babu wata wata, saboda gaugawan zartar da umarnin Fir'auna da su waɗanda aka tura suke yi, da kuma su masu sihirin suna kwaɗayin su yi gaugawa wajen karɓa kiran Fir'auna, dandanan babu ɓata lokaci aka tattaro gogaggin 'yan sihiri. Wato fajumi as-saharatu, sai aka tattara masihirta limiqati, limiqati ay inda miqat, miqat kuma shine waqt, ay inda waqti yawmin ma'lum, aka tattara su a wajen lokaci wanda yake na wani yini sananne. Wannan yinin sananne an san yinin yaushe ne, an san kuma lokaci da aka yanke, sannan kuma an san wajen da aka zaɓa, kamar yadda Suratu Taha ta ba da labarin haka. Domin Suratu Taha ta nuna cewa Fir'auna ya ba Annabi Musa zaɓi ma cewa ya sanya lokaci wanda za a fafata a tattauna a kara. Shine Annabi Musa ya ce mau'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha. Ya zabi yawmuz zina shine ranar sallan mutanen garin, domin ran nan ya hi dacewa saboda lokaci ne wanda kowa da kowa ba zai halarta wajen aiki ba, saboda ranar sallah ba a zuwa aiki. To saboda haka sai Annabi Musa ya zaɓi ranar sallah saboda ya san rana ce wadda kowa yana gida, Kuma kowa yana da dama zuwa kallo, dama rana ce wadda ake zuwa a hole a shakata. To tunda an ce akwai wata gagarumar karawa da za a yi tsakanin matsafa da Annabi Musa, za a turke Annabi Musa a kure shi, da haka kenan kowa zai samu halartarwa. Kuma sai aka zaɓi lokaci wanda ya dace, ba lokaci ba wanda yake da kaihin rana wanda mutane tsananin zahir rana zai sa ba za su iya jurewa ba, kuma sannan ba a zaɓi lokaci ba na marece wanda watakila idan mutum ya yi wasu ayyuka lokacin ya gaji ba zai samu damar zuwa bai saurara. Sai ya ce wa an yi husharan nasu duha, aka zaɓi lokacin hantsi, daidai lokacin da kowa da kowa yana da dama, kuma ranar sallah ce dama. Don haka yini ne wanda ko banza dama suna tattaruwa wajen wasu wasanni ko wajen wasu ayyuka na banza. Don haka Annabi Musa Allah ta'ala ya datar da shi da zaɓen yini wanda ya dace, da lokaci wanda ya dace, da kuma wuri wanda ya dace. Domin an ce makanin suwa ko wuri ne wanda yake madaidaici, kowa da kowa yana iya ganin abin da yake faruwa, saboda wato hili ne wanda yake iya ɗaukar jama'a, wanda su kaɗai 'yan sihirin da aka tattara, kamar yadda Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala ya ambata a tafsirin shi, ya ce waɗannan matsafan su kaɗai suna da tarin yawa, domin wasu malaman tafsiri sun ambata cewa su 12,000 ne, wasu kuma sun ambata cewa su 15,000 ne, wasu kuma sun ambata cewa su 17,000 ne, wasu kuma sun ambata cewa su 19,000 ne, wasu sun ambata cewa su 30,000 da ƙari ne, wasu sun ambata cewa su 80,000 ne. Ibn Kasir ya ce wallahu a'lamu bi iddatihim, Allah dai shi yafi kowa sanin adadinsu. Ya ce amma wannan wasu daga cikin maganganun da malamai suka ambata wajen faɗin adadinsu. To ka ɗauki mahi ƙaramcin adadin su dubu nawa ne? Su 12,000 shine mahi ƙaramcin wanda aka ambata ko? To kaga ko da a ce su 12,000 ne kaɗai suna da yawa. Wannan matsafan kenan wanda su za su kara da Annabi Musa, banda sauran jama'a gayya wanda za su zuwa kallo. Shi yasa aka ce a wurin an yi take-taken mutane, domin yadda wasu malaman tafsiri suka ɗora nunawa da za a yi wannan karawa, har da ma marar lahiya da tsofaffi wanda ba su iya tahiya, kowa cewa ke a kwaso shi a kai shi, wanga abu na tarihi ba za a yi ba ba da shi ba. Don haka kowane mutum sai da ya kwaɗayin lalle ne ya zamo da shi, aka wato gaban idan shi aka haka. Kuma wannan gwanin ta Allah shi, kamar Allah ya ga dama kunyatar da Fir'auna yasa ya tattaro duk wani wanda ke kalkashin shi na cikin birnin da na ƙauye duka, shi da kanshi ya je yasa aka tattaro su. Shi yasa aya alqur'ani tace wa qila lin-nas.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Allah ta'ala ya ce wa qila lin-nas, kuma sai aka ce ma mutane hal antum mujtami'un, shin ko za ku tattaru? La'allana nattabi'u saharata, domin fatan mu bi masu sihiri, in kanu humul ghalibina, idan sun kasance su ne masu rinjaye. To kaga nan waqila linnas fa jumi'a saharatu, duka mabni ne lil majhul, fa jumi'a saharatu ay fa jama'al jami'u saharata wa qala al qa'ilu linnas, kenan sai wani wanda yake faɗa ya ce ma mutane hal antum mujtami'un. To kuma wannan kwadaitar da mutane ne akan su tattaru, domin wani lokaci wato magana da sigar tambaya tahi salo mai kyau da kuma salo na kwadaitarwa. Da Allah yana sanya kwadaitar da musulmai su daina shan giya kwata-kwata, sai ya ce musu mi fa hal antum muntahun. Kaga ana nihin wato wai kun daina ko ba za ku daina ba, ma'ana umarni ake masu su daina, amma sai aka zo da salo na tambaya. To nan ma umarni ne ake ma mutane cewa su tattaru, su tattaru su zo kallo. Sai Allah ta'ala ya ce wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-saharata. La'allana wurin raja'a ne, ma'ana muna fatan mu bi masu sihiri. To wai faɗi haka? Sai wasu malamai suka ce Fir'auna ne ya faɗi haka. Wasu suka ce a su dai mutanen ne suke faɗi mabiya Fir'auna, domin saboda annasu ala dini maliki, mutane suna akan addinin wato sarkin su, kullum addinin shugaba shine mutane suke bi. Dan haka tunda sun san shi Fir'auna ɗan sihiri su ne nashi ko, don haka su mutanen suka ɗora cewa lalle ya kamata mu cincirin mu tattaru a wurin nan Domin fatan mu bi masu sihiri. Ai wasu ce ba su bi gaskiya ko, domin su ba gaskiya ba ce, a kawai su bi ɗan sihiri. In kanu humul ghalibina, idan sun kasance su ne masu rinjaye, to su bi su kenan su zama su ne jagororin su. Ba haka suke nihi ba, domin jagora Fir'auna ne kuma ba karɓan kishiya. Abinda suke nihi wato su zama bayan su kenan, su mara masa baya idan suka yi rinjaye. To in ba su yi rinjaye ba, a'a, wannan tunanin babu shi, saboda shi mugun mutum mai taurin kai ko girman kai kullum yana ɗaukar tunani ne akan abin da ke cikin kwalwar shi kaɗai. Da haka kullum sai ya rinjayar da abin da wato zuciyan shi da ruɗin shi yake nuna mai cewa shi zai tabbata, shi zai tabbata. Domin shi Fir'auna a cikin lissafin shi ba ya yiwuwa ma a ce an yi rinjaye a kansu. Naka shi a lissafin shi kawai, tun da dai ya tara manya-manyan matsafa wanda sai da aka yi bakace da tankaɗe da rairaye sannan aka zaɓo su, ƙwararru ne, gugaggu ne. A daidai lokacin da aka zaɓe su babu wani ɗan adam wanda ya su iya sana'ar sihiri. Aikinsu ne, kayansu ne, haraka su ce, nomansu ne, fataucinsu ne. Sun goge, sun ƙware, sun yi fice. Abinda suka iya kenan, karatunsu kenan, ƙur'anin da suka karanta kenan a lokacin. Don haka gogaggu ne wajen sihiri. To kuma su waɗanda aka tantance aka zaɓa, wato su kuma kenan ƙarshe ne su wajen wannan. Saboda haka Fir'auna baya cikin lissafin shi a ce za a rinjaye waɗannan gogaggun sihiri. Kenan Annabi Musa dama dai abin da ya zo da shi, to yanzu dai sai ya kunyatar da shi a iya tunanin shi. Shi yasa bai ce ba mu bi wanda ya rinjaye kai tsaye, sai ce la'allana nattabi'u saharata in kanu humul ghalibin. Na'am.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين؟ قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Falamma ja as-saharatu, a lokacin da matsafa suka zo, qalu li fir'auna, sai suka ce ma Fir'auna, a inna lana la'ajran, shin muna da wani sakamako, in kunna nahnul ghalibin, idan muka kasance mu ne masu rinjaye? Qala na'am, ya ce eh, tabbas kuna da sakamako mai tsoka, wa innakum idan laminal muqarrabin, kuma lalle ku a lokacin za ku zamo daga cikin makusanta. Kenan yamma masu ƙari akan abin da suka faɗi. Dan haka da masu sihiri suka zo, sai suka je, wato an taru, domin an ce a wurin Fir'auna ya sa a yi mashi wata irin makekiyar rumfa ta alfarma, ya shiga ciki ya zauna bisa kujera ce ta mulki, ya shawo shiri da kwalliya, yana girman kai da jiji da kai. Duk wani wato waziri nashi da duk wani mai hidima da duk wasu waɗanda suke ƙalƙashin shi gaba ɗaya da makusantan shi, manya-manyan jama'a duka an kawo masu, an shirya masu waje, sun zo wajen sun zazzauna. Fir'auna yana tsakiyar su, 'yan sihiri sun shigo hili, suna girman kai, suna takama, suna nuna iyawa da isa, suna nuna wato su gogaggi ne. Don haka a daidai lokacin ne sai suka nihi inda Fir'auna yake gaba ɗaya. Bayan sun yi shawara, to kafa a ce wannan mutumin kawai zai yi amfani da wato iliminmu ne da ƙwarewarmu kan sihiri ya sha mu gaban za, gwamma mu je mu yarjejeniya da shi tun yanzu mu ji cewa me zai ba mu tukwana. Da haka sai suka je suka tar da Fir'auna a wajen shi, suka tambaye shi, injin da akwai wani sakamako da kai mamu tanadi idan muka yi rinjaye ko? To sun faɗi haka saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, saboda su suna da tabbashin cewa su ƙwararri ne, su za su yi nasara. Kenan irin wato nuna ƙwarewarsu ne suke ma Fir'auna, wai me za ka ba mu idan muka rinjaye shi? Kenan wanda kamar a zuciyarsu su ba su da tantama cewa su za su yi rinjaye. Dalili na biyu kuma, domin sun san Fir'auna yana tsananin kwaɗayin su yi rinjaye, yana kwaɗayin haka. Saboda haka kenan wannan dama ce kamin a kara a gaya masu abin da za a ba su. Amma in sai bayan an riga an kara, to sai bayan da aka yi da su, tana yiwa ma ba a ba su komi, kai cewa za a yi to a maida su kun kyauta. Da haka suka yi rigaye, suka tambayi Fir'auna menene sakamakon da aka yi masu tanadi idan suka yi rinjaye. Fir'auna ya ce lalle akwai sakamako mai tsoka, ba ma shi kenan ba, akwai daɗi akan haka, banda sakamakon da zan baku, wa innakum idhal laminal muqarrabin, kuma daga radda kuka yi rinjaye gare shi, daga lokacin kawai kun zama cikin makusantana. Da haka za a baku matsayi, Za ku zama cikin waɗanda za su ɗauka biya a kowane lokaci daga shugaba. Wa innakum idan laminal muqarrabin. To shikenan sai suka koma cikin hili, inda sun ji sakamakon su da matsayin su. Don haka sai suka koma cikin hili suna tunkara inda Annabi Musa yake, sai suka ce ma Annabi Musa ne.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Allah ta'ala ya ce qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Sai Annabi Musa ya ce masu ku jefa abinda za ku jefa. Fa alqaw hibalahum, sai suka jefa iggansu, wa isiyahum da sandunansu, wa qalu kuma suka ce bi izzati fir'auna, muna rantsuwa da izza fir'auna, inna lanahnu ghalibun, lalle mu tabbas mu za mu samu rinjaye. Fa alqa Musa asahu, sai Annabi Musa ya jefar da sandashi, fa idza hiya talqafu ma yafikun, sai ga ta tana haɗe abinda suka karkara na ƙarya. Qala lahum Musa alqu ma antum mulkun. Bayan matsafa sun zo sun huto hili, sai Annabi Musa ya ce masu ku jefar da abin da za ku jefa. Wannan ku jefa abin da za ku jefa, kaga ciki akwai rena abin da za su yi ko? Annabi Musa na nihin to ku yi dan abin da za ku yi mu gani. Ku yi dan abin da za ku yi, ku jefa dan abin da za ku jefa mu gani. Domin kalmar ma ita take nuna tahqir, tana nuna rena shi abin da za su yi. Annabi Musa yana nihin kenan abin da za su yi ba komi ba ne, domin shi nashi mu'jiza ne daga Allah ne. Dan haka ku jefa dan abin da za ku jefa mu gani. To haka wannan ayat ta faɗi. Amma wasu ayoyi zaka ga cewa zaɓi suka ba Annabi Musa ko? Da suka ce ya Musa, kamar yadda yake cikin suratul A'raf da suratul Taha, saboda wannan kissa mai girma Allah ya kawo ta cikin suratul A'raf, ya kawo ta cikin suratul Taha, kamar yadda ya kawo ta a cikin wannan sura, saboda girman sha'anin wannan kissai. Sannan kuma wato Allah ya kawo ta da salo daban-daban. To a cikin suratul A'raf wato Annabi Musa da suka haɗu da matsafa zaɓi suka bashi, ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin. Ya kai Musa, ko dai ka jefa ko kuma mu mu fara jefawa, ka zaɓa. Ka san shi gwani da ma zaɓi yake ba da. Kuma ciki watakila ko dai ya zama suna nuna gwaninta su ne da ƙwarewansu, su ba su da matsala, in su ake son su fara sun fara, in kuma kai za ka fara ka fara. Ko kuma ya zama a girmama Musa ne suke yi, domin saboda wato su nuna cewa ba su wulaƙanta shi. To shi yasa ma malaman da suka fahimci cewa girmama shi ne suka ce dalilin wannan girmamawan ne Allah ya karrama su da suka zama waliyan Allah daga baya suka samu suka yi imani. Da haka suka ce ya kai Musa, ko kai ka fara jefa ko kuma mu mu fara. Kaga sun bashi zabi ko? Idan sun bashi zabi to ciki akwai girmamawa gare shi. Ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa a cikin suratul Taha. To nan kuma sai Allah ya ce kawai sai Musa ya ce masu ku jefa abin da za ku jefa. Me yasa? Domin Alqur'ani wani lokaci yana buɗe kissa, wani lokaci yana gajarce ta. A nan gajarce zancen ne aka ana nihin sun ba Annabi Musa zabi, suka ce ko ka fara ko mu fara. Annabi Musa qala lahum, sai ya ce masu a alqu, ku dai ku fara jefawa, ma ku jefa abin da za ku jefa. Fa alqaw hibala wa isiyahum. Allah ta'ala ce sai suka jefa yaggonsu da sandunansu, wato suka jefa su, suna jefawa kamar yadda wasu suka ce, wasu malamai suka ce wato wannan sandunan sun shahe su da man wata itaciya ne, wanda dama idan aka shafa ma abu shi to yana laushi haka in rana ta buge shi. To ce sa sihirin su ba sihiri ba ne wanda suka yi amfani da shedanu akan fahimtar wannan malama, sihiri ne wanda ake ce masa sihiru takhyil, wanda ruha'ida ne yawanci. To yawanci dabarbaru ne masu ruha'ida su yawanci dabarbaru ne suke yi, ba wasu ba sai sun hada ma da shedanu ba. To wasu suna ganin cewa irin wannan ne suka zo da shi, da haka sun shafa masanduna wani abu ne wanda idan zahir rana ya buge shi to shi kenan yanzu za a gan shi kamar yana haka yana haka, irin salo na maciji. To kuma musamman itatuwa ne suka zo da su da yawa, Da kuma igiyoyi masu ɗimbin yawa, domin an ce raƙumma ne da yawa aka lauto ma wannan kayayyakin na tsahi wanda suka taho da su, wanda za su kara da Annabi Musa. Da haka su kansu abubuwan yawa gare su. To kuma lokacin da suka sake su suka zamo kamar alamun macijiya kayanan suna yawo, to sai duk mutane gaba ɗaya wato hankalinsu ya tashi, har da Annabi Musa da kanshi sai da ya ji tsoro, kamar yadda Allah ya faɗi a suratul Araf ya ce wa ja'u bi sihirin azim, domin sun hirgita mutane, sun tsorata mutane, sun zo da sihiri mai girman gaske. Mutane baki ɗaya duka suka saki baki suna kallon wato irin tsahin, suna ganin ka lalle waɗannan sun kai ƙwararrun matsafa, ba zai iya masu. Allah ta'ala ya ce wa qalu, kuma suka ce bi izzati fir'auna. To bi izzati fir'auna nan kamar bismillah ne. Kaga in kace bismillah yana da ma'anan kana neman albarka sunan Allah ko? Da haka ka ambaci sunan Allah saboda neman albarkan shi ka fara aiki da shi. In zaka ci abinci sai ka ce bismillah, in zaka yi wani abu ka ce bismillah. To sunan sun ce bi izzati fir'auna, kenan suna neman albarka ta mi ta izzar fir'auna, cikar ikon fir'auna suke neman albarkar shi. Ko kuma ya zama kamar yadda wasu malamai suka ce a bi izzati fir'auna rantsuwa ne, cewa suka yi suna rantsuwa da izzar fir'auna, inna lanahnul ghalibun, suka ce lalle mu wallahi mu za mu samu rinjaye. Sun rantse da izzar fir'auna sai sun samu rinjaye. A lokacin da suka jefa, kaga kenan in lokacin da suka jefa ne suka yi suka jefa, to bi izzati fir'auna sun jefa suna masu neman albarka da izzar fir'auna. Me izza? Izza shine alqudra, cikar iko. Inna la nahnu alghalibun, suka ce lalle mu ne masu samun rinjaye. Allah ta'ala ce fa alqa Musa asahu.
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Fa alqa Musa asahu, sai Annabi Musa ya jefar da sandar shi. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, sai ga ta tana haɗe abin da suka karkara na ƙarya. Fa ulqiya saharatu sajidin, sai aka zubar da masu sujada suka faɗi suna masu, wato aka zubar da masu sihiri matsawa suka faɗi suna masu sujada. Qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da annabi Harun. Allah ta'ala ya ce fa alqa Musa asahu, sai Annabi Musa ya jefar da sandar shi. Wasu ayoyi sun nuna Annabi Musa ya ji tsoro, amma tsoron bai bayyana ba, ya ɓoye shi a cikin ranshi. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Me yasa Annabi Musa ya ji tsoro? To su malamai kamar su Qurtubi rahimahullah sun ambata cewa dalilin jin tsoron nan na Annabi Musa shine domin lokacin da Annabi Musa ya faɗa wa 'yan sihiri cewa wailakum la taftaru ala Allahi kadiban fayusihitakum bi'azab wa qad khaba man iftara. A daidai lokacin Annabi Musa yana juyawa sai ya ga mala'ika Jibril. Sai mala'ika Jibril ya ce mashi, Annabi Musa, ka bi sannu sannu da waliyan Allah, ka bar matsa masu. Sai Annabi Musa ya ce, su waye waliyan Allah wannan matsafan? Sai mala'ika Jibril ya faɗa mai cewa ai waɗannan nan da ɗan lokaci kaɗan za su yi imani su zamo tare da kai, kuma wato kamin zuwa la'asar suna tare da kai, bayan la'asar kuma suna aljanna. Don haka waliyan Allah ne waɗannan, ka bi su a hankali. To sai Annabi Musa wannan magana ta Jibril ta rudar da shi, yana mamaki, ya ne za a yi wannan mutanen matsafa da suka zo su kara da shi, shi da ya zo da mu'jiza daga wajen Allah, kuma kai tsaye a zo a ce mashi waliyan Allah ne. To wasu malamai suka ce wannan ne dalilin da yasa Annabi Musa ji tsoro. Shi yasa ko da ma suka tilla wannan abubuwan nasu, sai Annabi Musa ya tuna da abin da mala'ika Jibril ya faɗa mai, sai ji tsoro, to kar a zo fa Allah ya canza shawara, domin gashi ni ban san waliyai ba ne, kai tsaye an ce kuma waliyai ne, sannan tana yiwa ita ma wannan sandai tawa ya zama na an samu canji akan lamarinta. Don haka Annabi Musa dai ya daure, a kuma yadda ayoyi suka nuna cewa sai da ma Allah ya mai wahayi ya tabbatar mashi da cewa kada ya ji tsoro, kawai ya je sandar shi.
Allah ta'ala ya ce muka ma Annabi Musa wahayi cewa ka tulla sandaka, idan ka tulla sandaka kai zaka samu rinjaye. Fa alqa Musa asahu, Annabi Musa sai ya jefar da sandar shi, fa idza hiya talqafu ma yafikun, sai ga sandan nan ta zama maciji, macijin nan kuma ya hamce baki yana haɗiye duk abubuwan da suka kirkira na ƙarya, duk tarin igiyoyin nan da aka labto mara umma da tarin sandunan nan nasu wanda suka zo da su da duk irin yawansu, domin su malamai sun ce raƙumi ya yi 300 wanda ya ɗauko waɗannan kayayyakin na kancilkonsu. Amma kaga tare da yawansu gaba ɗaya macijiyar nan wadda wato asalin ta sanda Annabi Musa ce, duk sai da ta haɗiye su gaba ɗaya. Domin dama ko can malaman tafsiri suna ambata cewa Fir'auna tsoron Annabi Musa yake, kawai fuskewa ne yake yi, amma ko haɗuwa suka yi jikin shi rawa yake, hankalin shi tashi yake, yana jin tsoron shi. Domin wasu malaman tafsiri ma sun ambata cewa duk in ya ga Annabi Musa sai ya kewaye, duk in ya ga Annabi Musa bawali sai ya kama shi, dole sai ya buƙaci kewayawa gaggauce. To kuma haka ya faru, da haka ya faru wannan macijiya ta canye dukkanin abubuwan sihiri gaba ɗaya, ta gama da su. Kuma bayan ta gama haɗe su, Annabi Musa riƙe ta koma sanda. Ina waɗannan igwai da wannan sanduna suka je? Sun ji inda Allah ta'ala ya ga dama. Amma Allah ta'ala dama ko can duk lokacin da ƙarya da gaskiya suka samu haɗuwa, to ƙarya sai ta gane kuranta. Ƙarya da gaskiya suna jimawa suna tsatsaniya suna kuwa ta baki. Ƙarya ta ce ita ce daidai, gaskiya ta ce ita ce, a yi ta cacaniya, amma dirar da rabon ayyasa suka haɗu, to kamar yadda Allah ya faɗi ne, bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Kamar yadda ya ce wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. To kullum in dai gaskiya da ƙarya suka samu rankanta, to ƙarya tana gane kuranta, ana shaƙe ta, ana mace ta, ana makare ta, a murƙushe ta, a danne ta. To haka nan wurin kaga an riga an gama da ƙarya gaba ɗaya, an harhaɗe dukkanin abubuwan da suka yi. To sai kaka shi yasa Laraba suka mai da wannan karin magana, suka ce idza jaa Musa wa alqal asa faqad batala sihr was sahib. Idan Annabi Musa ya zo ya tulla sanda, shikenan da tsahi da matsafa duka abu ya lalace. Dan haka Annabi Musa ina tulla sanda, shikenan tsahi ya lalace, matsafa su ma tunanin tsahi ya lalace daga cikin kwakwalansu, domin su sun tabbatar da cewa in dai wannan matsahi ne ba zai iya karawa da su ba, domin su haɗin gwiwa ne aka yi, kowa dama ƙwararre ne cikinsu, to kuma an yi haɗin gwiwa, shi kuma shi ɗaya ya za a iya karawa da su. To sai suka tabbatar da cewa tabbas wannan ba tsahi ba ne, mu'jiza ce daga Allah. Wannan tabbas al'amarin ba haraka ba ce ta tsahi ko kuma dubara ta wani ɗan adam, kawai wannan lamari ne na Allah. Fa'ulqiyas saharatu sajidin. Da haka kawai masu sihiri matsafa sai suka faɗi suka yi sujada gawa ga Allah, suka yi sujada ga Allahn Annabi Musa domin miƙa wuya ga Allah da kuma yarda da Allahntakashi. Ba su tsaya ba ga sujada kaɗai, qalu amanna bi rabbil alamin, sai suka ce mun yi imani da ubangijin talikai. To kaga rabbil alamin nan shine wanda Annabi Musa ya ce ko ya aiko shi, inna rasulu rabbil alamin. Shine wanda Fir'auna ya tambaya ya ce wa ma rabbul alamin, Annabi Musa isbilike da kyau. To shine su matsafa suka ce amanna bi rabbil alamin, ai mu mun yi imani da ubangijin talikai. To ka Fir'auna ya rudu, tunda shi ma yana cewa Allah ne, sai dibin da shi suke, sai suka ƙara hiddo abin ƙuru-ƙuru suka ce rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da Haruna. A'a, sai Fir'auna ya gano to na'am.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Allah ta'ala ya ce qala amantum lahu, Sai Fir'auna ya ce, shin kun yi imani da shi qabla an azna lakum, tun gabanin in maku izini? Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, lalle shine babban ku dama wanda ya koya muku tsahi. Falasawfa ta'lamu, to sannu za ku sani. Law qatti anna aydiyakum, haqiqa zan daddace maku hannayenku, arjulakum, da kahuwanku, min khilafin, na saɓani, wala usallibannakum ajma'in, kuma zan wato tsacire ku in rataye ku baki ɗayan ku. Qala amantum lahu, Fir'auna ya ce kun yi imani da shi. Amantum lahu da amantum bihi da ma'anansu guda. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa amana lahu Lut, yana cewa amana lahu kuma ana cewa amana bihi, duk da wasu suna yunkurin su ce aka ce amana lahu ma'ana ya gasganta shi, aka ce amana bihi ya imani da shi. Amma dai malaman tafsiri su tabbatar da duk ma'anansu guda, babu wani bambanci. Ana cewa amana lahu, ana cewa amana bihi. Qala amantum lahu, sai ya ce wato Fir'auna ya ce yanzu kun yi imani da shi qabla an azama lakum, tun gabanin yi maku izini. Kun yi imani da ubangijin talikai tun kahin in maku izini? Ni fa na ɗauko ku, ni na kira ku, ni kuka zo yi ma aiki, kuma ni ne shugaba. Kamata ya mahi karamci dai ku nemi umarni na ko ku nemi izini na, amma tun gabanin ku yi shawara da ni ko ku nemi izini na, kawai ku ce kun yi imani da shi. Ya ce lalle yana ya lissafa wannan matsayin rain. To nan wato Fir'auna an rinjaye shi ko ba a rinjaye shi ba? An rinjaye shi, an yi galaba a kan shi, an ci nasara a kan shi, an mai rinjaya wadda take wato daga ita babu wata, an murƙushe ƙaryar Fir'auna. Gaskiya ta bayyana ƙiri-ƙiri. Duk jama'an nan da suka taru da duk yanda Fir'auna ya ɓata lokaci, ya ɓata dukiya, ya kira mutanen shi, makusantan shi, to gashi ƙiri-ƙiri an zo ya kunyata gaban jama'ar shi. Amma da yake Fir'auna ba ƙaramin ɗan iska ba ne, duk da haka bai sallama ba, ba ƙaramin mugu ba ne Fir'auna. Za mutum idan ya cika mugu, to duk yanda aka juya yana da tacewa, duk juya wadda aka yana da tacewa. Ka dubi yanda aka yi ta ƙiƙiƙaƙa ƙiƙiƙaƙa da shi. Shi yasa wato imani da kake gani zaɓi ne na Allah, ba wata gwaninta. In Allah ya ga damar za ka yi imani, wallahi za ka yi imani, ko kai waye, ko da ana ganin ka ba kowa. Kuma imani da kake gani Allah yana ba da shi ga wanda yake ƙauna. Shi yasa wani hadisi yake cewa Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Ganan ba da duniya ba shi ba ne ma'auni na Allah yana son ka. Inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Faman a'tahu al-imana faqad ahabbahu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so, yana ba da ta ga wanda baya so. Amma imani Allah baya ba da shi sai ga wanda yake so. Duk wanda Allah ya bashi imani to Allah yana ƙaunar shi. Kuma tana yiwa kashi kowa arziki, amma kuma Allah ya hana maka imani. Ba ka tsaya kafiri. Tana yiwa kashi kowa hankali da wayo, amma imani Allah ya hana ka. Wanda kuma kake gani shine ƙarshen kidahumai, sai Allah ya mai gamdakatar ya imani. Inda imani da wayo ne ake yin shi, ko da dukiya, ko da ƙarfi, ko da matsayi, kai fa Fir'auna, a yanda malaman tafsiri suka ambata ci riwaya daga Imam Malik. Imam Malik ya ce Fir'auna sai da Annabi Musa ya shekara 40 yana daddawowa wajen shi, yana jan hankalin shi, yana isar mai da saƙon Allah, yana neman ya bar shi fita da Banu Isra'il. Fir'auna yana ta kiyawa, amma ka dubi masu sihiri, rana guda ɗaya suka gaskiya kuma suka karɓa. Rana guda cikin ɗan takaitaccen lokaci gaskiya ta bayyana gare su, kawai suka karɓe ta. Amma shi Fir'auna sama ga shekara 40 ana ta fama da shi, yana ta dabarbaru. Yau in an ce kaza ya ce kaza, in an ce kaza ya ce kaza, in an ce kaza to kaza to kaza, haka ake ta fama da shi, ya ƙi ya imani. Amma waɗannan bayan Allah da Allah ya zaɓe su, ya sanya su cikin waliyan shi, suna ganin gaskiya kai tsaye suka sallama, suka miƙa wuya, suka ce sun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Annabi Harun. Shi yasa Fir'auna yake tsoratar da su, yake masu wato barazanar cewa zai masu azaba. Ƙarshe ma sai ya ce innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr.
Wa yana nihin shi ba za su ɗauke shi gele ba ko sakare, ya gano dama bakin su haɗe. To amma wannan magana Fir'auna yana faɗin ta ya san ƙarya yake, manufan shi dai kawai jama'ar da ke tare da shi kayya karkasu su kulkulce mai gaba ɗaya. Haka shi yanzu ba ta waɗannan ne yake ba, ya san wanga sun riga sun kubci, amma bari ya faɗi maganganu wanda kas sauran mutane su ma su bi ko ai irin na kissa ashabul ukhdud. Ka san su ashabul ukhdud da sarkin ya ce duk wanda bai imani da sarkin yana neman sai ya kashe waɗanda suka gano shi ba Allah ba ne. Ƙarshe wannan dalilin nan na kaiwa akan sai ya kashe su dan ka sauran mutane ma su yi imani da addinin su, sai ya janyo mashi abin da yake tsoro ko abin nan da yake gudu sai ya faru. Saboda yaron ce mashi in kana son ka kashe ni ka tara jama'a a wani wuri, a wani hili mai girma, ka tara jama'a, idan suka taru sai ka ɗaure ni a wani kututturen icce, ka je ka zari kibiya cikin kibbaina ka ja, amma in za ka saki ka ɗaga sautin ka kowa ya ji, ka ce bismillahi rabbil gulam, sai ka halba. Idan ka halba shi kenan za ka kashe ni. Ashe shi sadaukar da ran shi ne za a yi saboda ya tallata addinin shi ya yaɗa shi. Ya masarki wayo, shi kuma da yake mara wayo ne idan shirhe kawai shi abin da ke gaban shi da ya kashe su kadda ya zo dai a ce shi ba Allah ba ne. Dan haka ya zo ya tara jama'a, aka yi sanarwa, aka yi gangami, aka sa lokaci, ya tara jama'a ya zo ya aikata. Yo jama'a sun san abin da ke faruwa, kowa na da labari cikin garin. Sarki yana son ya kashe wani yaro wanda ya tura ya sihiri, ya koyo wani karatu daban, ya zo da wani sako, duk kowa na da labarin abin da ke faruwa, sarki ya kasa kashe shi. To kuma da aka yi gangami ma kowa sai ya zo, saboda kowa na son ya gami zai faruwa. Yau sai aka ji cewa sarki ashe sai ya nemi taimakon wani Ubangiji daban sannan yake iya zartar da abu. Bismillahi rabbil gulam ya ci da sunan Allah, amma wani Allah? Ubangijin ɗan yaron nan. Sai ya halba, sai aka ga ya kashe shi, kuma kowa na labarin ya yi ya kashe shi ya ƙi kasuwa. Sai da ya ga sunan ubangijin ɗan yaro sai aka gano ya ashe shi ne ubangijin gaskiya. Lokaci ɗaya gaba ɗaya mutanen suka ce amanna bi rabbil gulam, min yi imani da ubangijin ɗan yaro. Aikan sarki sai ya rude. Ƙarshe aka kwashe shi aka maida shi gida, yana fita wato samun matsala. Sai da aka kwashe shi aka maida shi gida, bayan an maida shi gida kuma aka ci gaba da bashi labari, to kaga fa abin nan da kake jira ranka ya daɗe, wallahi duk garin nan mutane gaba ɗaya kad amanan nasu, dukkanin mutane sun yi imani. Sai ce za mu yi maganin su, a je a gina ramu, a samu itace a cinna wuta cikin ramu. Aka je bisa manyan wato tituna, aka gina ramu, aka kunna wuta. Ya ce duk wanda ya ce ya yi imani da Ubangijin ɗan yaro a tulla shi ciki. Ya ɗora banka mutane. Wasu malamai suna ganin kan shi ne aka saukar da farkon suratul Buruj ko qutila ashabul ukhdud. Aya ta ce an tsine ma ma'abutan ramun wuta, annari zatul waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard, da sauran abin da ya zo cikin kissa. Saboda haka sau da yawa mutum mai girman kai, mai ji da kai bai ganewa. In Allah ya yi niyyar zartar da lamari, duk taurin kanka, duk girman kanka, duk jiji da kanka, wallahi sai abin da Allah ya so ya tabbata. To amma mutum mai girman kai bai cika sallamawa ba. Wallahi mai mutum na da girman kai ko da ya ga kadi kirikiri, ya ga an tika shi ga ƙasa, har da ƙasa bisa kan shi caza ba kado ba, kawai bai kado ba, ai ta gardama shi ba a kada shi ba, saboda girman kai gare shi. Bai sallama wa mutumin da ke da girman kai, salo ne na masu girman kai. Ko ka ga mutum an mai kudeta ya ƙi demisiyo ne, duka yana cikin irin wannan salon. Duk salo ne na masu jiji da kai, ba ka sallama ma abin da Allah ta'ala riga ya zartar. Kana ganin ha yanzu akwai tana yiwa dai an samu dai wata hanya dai, a samu dai wata hanya ina. To haka Fir'auna ji abin da ya faru na kunyatar wadda aka mai gaban jama'ar shi, amma duk da haka bai sallama ba, ji yake ha yanzu ya iya samun damar magana. Don haka ma ya miƙe yana barazana, ya ce yanzu kuka yi imani da shi kamin in maku izini, to dama bakin ku haɗe, an zo ne a cuce ni. Innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr, dama shine mai gidanku, shine babban naku wanda ya koya muku tsahi ko kuka haɗo baki kuka zo ni ku cuce ni, kun ɗauke ni wawa. Fala sawfa ta'lamun, to da sannu za ku sani.
Wallahi Fir'auna ya sani cewa ba kansu haɗa ba, kuma ya san waɗannan mutanen ƙwararrun matsawa ne tun kafin Annabi Musa ya zo a matsayin annabi. Ya san suna sana'ar tsahi haraka su ci, amma dai yana faɗin haka ne saboda ya ruɗu sauran wawaye. Don haka ya ce la'uqatti anna aydiyakum, ya ce to wallahi sai na ciccire maku hannayenku, zan daddace hannayenku wa arjulakum da ƙahonku min khilafin na saɓani. Ma'ana daddace hannuwan shine yanda kwata-kwata ba za ku yi wani moriya ba kuma za ku wani amfani ba. In na gunce hannun dama to sai in gunce kafar hagu, kenan ba ya gunce kafar hagu da kafar hagu da hannun hagu, sai dai ya saba. In ya gunce hannun dama sai ya gunce kafar hagu, in kuma ya gunce hannun hagu sai ya gunce kafar dama. Shine ma'ana min khilaf. Yace wala usallibannakum, kuma zan rataye ku, in tsire ku ajma'ina baki ɗaya, a tsire ku bayan gari, bakin gari, duk wanda zai shigo gari ya gane ku, ga kunan an karkashe ku kuma an rarrataye ku, duk wanda ya tambaya a ce sun saba ma sarki ne. Kuwa tabbatar da cewa shi yasa cikin suratul Taha ya ce wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, kuma sai kun san da ni da Allah Musa wa hi tsananin azaba, kuma wane ne wanda azabar tashi ta wanzuwa. Na'am.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Qalu la dare, suka ce babu matsala, inna ila rabbina munqalibun, lalle mu zuwa ga ubangijin mu za mu koma. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana, lalle mu muna kwadayin ubangijin mu ya gafarta mu kurakuran mu, an kunna awwalal mu'minin, saboda mun kasance farkon waɗanda suka yi imani. Kaga da wannan barazana da Fir'auna ya masu da tsoratarwa, kuma sun san zai aikata, amma saboda sun riga sun fahimci gaskiya, sun gano gaskiya, suka yi tsaye a kanta. Qalu la dhair, suka ce babu wata matsala, duk abin da za ka yi, kamar yadda suka faɗi a surata Taha ko faƙa zai ma an taka, ka je ka yi duk abin da za ka yi, duk abin da za ka hukunta ka hukunta, babu matsala, mu kawai mun gano gaskiya kuma mun bi. Haka ba za su dawo ba kan ƙarya bayan sun riga sun gano gaskiya. La daira, wato la daira a larabci da la darra duk ma'anansu guda. La daira, la darra, la daura, la darurata, duka ana faɗin haka. Kenan daga dara ne ya ziru dairan, ana cewa dara ya duru dauran ko dara ya ziru dairan. Da haka suka ce la daira, babu wata damuwa, babu matsala, no problem, inna ila rabbina munqalibun, lalle mu dama zuwa ga Ubangijinmu za mu koma. Ai abin da zaka makarshe ka kashe mu ko, to dama mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu, da an ka kashe mu kenan ba matsala ba ne. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana, lalle mu muna kwadayin Ubangijinmu ya gafarta mu kurakuranmu, an kunna awwalal mu'minin, domin mun kasance farkon waɗanda suka yi imani. To shine farkon wanda suka yi imani. To sai su malamai suka ce suna nihin farkon waɗanda suka yi imani lokacin da suka ga gaskiya, domin a cikin wannan hilin na fafatawa da aka yi su ne farkon wanda suka yi imani. Na haka suka ce abin da muke fata, mu muna fatan Ubangijinmu ya gafarta mu kurakuranmu saboda kasantuwar mu ne farkon waɗanda suka yi imani, domin Annabi Musa ya samu mabiya masu tarin yawa, akwai mutane da dama waɗanda suka yi imani da Annabi Musa. Malaman tafsiri suna ambata cewa waɗanda suka yi imani da Annabi Musa kuma suka bi shi lokacin da ya huta daga cikin Misra kusan mutum 670,000 ne. Kaga kawai suna da yawa sosai. Don haka Annabi Musa ba waɗannan ba ne farkon wanda suka yi imani da shi, amma a cikin hilin a wannan tattaunawa da aka yi to su ne farkon wanda suka fara yin imani domin gaskiya ta bayyana a gare su. To sai wa auhaina ila Musa an asri bi ibadi, wannan kuma sabon karatu ne, za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, karatu na gaba sai mu tashi akan shi. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu nuna musu mu gyara.
Tura wata tambaya ta farko ke cewa malam, wanda yake bai iya fatiha ba, Ya kamata a bi sallah? Ya ce musamman aya ta ƙarshe wajen wani dallin.
Wanda bai iya Fatiha ba kuma ya tabbata lalle bai iya ta ba, to ba abinci sallah, saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Dan haka karamci in liman yana da kurakurai, to ana son kasu kasance cikin Fatiha. Ya amma akwai kurakuran da ba su hana abin mutum sallah, kamar wanda ba su tasiri karatu, amma kurakurai waɗanda suke canza ma'anar aya kai tsaye ko suke juye ma'anarta, to wannan gaskiya akwai matsala bin su sallah. Don haka duk limamin da bai iya Fatiha ba, ka tsallake shi ka je ga wanda ya iya Fatiha ka bi sallah. Na'am.
Tambaya ta gaba cewa yake cewa malam, ya addu'a da ake yi bayan sallah ta halitta ko ba ta da asali?
Addu'ar da ake yi bayan sallah ta halatta ko ba ta da asali? Kaga abin da yake nihi watakila shine addu'ar da ake limammai na gargajiya da na bid'a, wanda in sun sallame sallah suke cewa a karanta alam na sharago da iza ja a kafa shidda shidda, wani ya ce kafa uku, wani ya ce kafa shidda, wani ya ce kafa tara, wani 11, kowa da ya gwargwadon uzurin shi. In liman ba ya gaugawa ya baku kafa 11 ɗaya, kuma yana da uzurruka ya ce kafa uku uku ko tara tara ko shidda shidda. To ai ya ishe ka ka gano cewa wannan ba da asali kuma ba addinin Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kasantuwar cewa ko cikin Maraɗi kaɗai ka tsaya sai ka ga abin akwai saɓani. In ka je kwana tsaba, abin da liman zai ce a karanta daban. In ka je Makwayo, abin da liman zai ce a karanta daban. In ka je Ali ɗan Tsoho, abin da liman zai ba da a karanta daban. In ka je Zarya daban. Wallahi tana yiwa da za ka kewaye a wuni ka je ka yi sallah masallatan yin, sai ka ji wannan ya ba da a karanta alam na shara, shi kuma wannan cikin nashi ba alam na shara, li'ila fice da iza ja'a, shi kuma wancan cikin nashi duka babu, da qul huwallahu ce da inna adaina, shi kuma wannan kenan kowa abin da zai ba mutane su karanta daban, sannan kuma adadin da zai ba su daban. Wannan ya isa ya tabbatar maka da ba shari'ar Allah ba ce, sannan ba tsarin musulunci ba ne. Abinda musulunci ya zo da shi a tsare a rubuce, to za ka samu ko daga nan ka ɗauki ƙafa ka ta cana ka tar da musulmi, wallahi za ka tar da iri ɗaya ne. Ina tabbatar maka da cewa sallar da muke irin ta isha'i, wadda muke ta isha'i, kowa ya ga cewa raka'a huɗu ake yi ko, sannan kuma raka'o'i biyu na farko a karanta Fatiha da sura, biyu na ƙarshe a sirranta karatu kuma a karanta Fatiha ita kaɗai. To billahi allazi la ilaha illa huwa, in zaka je bangon duniya na gabas ko na yamma ko na kudu ko na arewa, sai ka tarda iri ɗaya. Duk inda musulmi ne, duk inda suke, yanda kaga muna isha'in nan haka suke. Saboda me? Saboda shari'ar Allah ce, annabi ne ya zo da ita, shi ya karantar, rubuce yake a cikin littafin musulunci. Ya amma wanga ba shari'ar Allah ba ce, wanga ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, mutane ne suka karkare shi, suka tarke shi, saboda haka ke ganin ya wake ci ba tsari, kowa abin da ya ga dama yake. Don haka bid'a ne. Abin da ke daidai shine idan aka sallame sallah, abin da manzon Allah yake yi kuma dukkanin al'umman musulmi masu koyi da shi na duniya suke yi, zaka tarda iri ɗaya ne shi ma. Yanzu musulmi mai bin annabi, in Makka yake, in Japan yake, in China yake, duk inda ka je zaka tarda karatun su iri ɗaya ne na bayan sallah. Amma su kuma yan bid'a sun karkaro bid'a kuma suka tarwace cikin tako, ba su haɗu ba. Kuma da zaka shaƙe dili imamin da ke haka nan ya gwada ma cikin wani littafi ke da kai wannan karatun, wallahi bai iya gwada maka, wallahi ba zai gwada maka. Don haka kenan bid'a ne, sabon abu ne. Lokacin annabi ba a san shi ba, lokacin sahabbai ba a san shi ba, sahabbai ba su barin irin wannan abu ko kaɗan ba su bari. Domin Abdullahi bin Mas'ud ya taɓa, an taɓa zuwa aka gaya mai yana gida, aka ce akwai wasu mutane suna nan masallacin Annabi, bayan an gama sallah kowa tara kankaru gaban shi, sai mutum guda ya tashi yana ce musu ku ce la ilaha illallah sau 100, sai su ce, sai ce ku ce Allahu akbar sau 100, sai su ce. Abdullahi bin Mas'ud yana jin haka sai ce me yasa baka masu faɗa baka ce masu sun yi sahabban annabi ilimi? Sai ya ce a kare su na yi banci kun ba. Sai ya shirya shi ya tashi ya sa tohahin shi ya tunkari masallacin. Yana zuwa ko da ya tarra su ya ce masu, ce masu yayi wallahi cikin bi akwai guda. Ko da ya zo ma Abdullah sai ya tarda wani ma ne tsaye shi yana la ilaha illallah ana amsa.
Ana maimaita su 100, sai ya ce wallahi cikin bi akwai guda. Ko dai kun yi annabi da sahabban shi ilimi, ko kuma kun zo da bata cikin addinin. Haka Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa musu. To wane ne? Tunda ya ce cikin bi akwai guda. Ko dai kun yi annabi ilimi da shi da sahabban shi, kun yi shi sanin addinin musulunci, kun yi shi ilimi, ko kuma kun zo da bata a cikin addini. Dole ya zama bata ne suka zo da shi, domin su da kansu ba za su yarda ba su ce sun yi annabi da sahabbai ilimi. Sai wani cikinsu ya ce wallahi mu Abdullahi bin Mas'ud ba komai ya samu kai haka ba, ba abin da muke nihi kawai neman alheri ne da neman lada, Allah ya san zuciyarmu, mu alheri ne muke nihi. Ibn Mas'ud ya ce yo mutum nawa ke nihin alheri amma ba zai same shi ba. Kaga wannan magana ce ta zama shahararriyar magana, kan min muridin lil khair wa lam yusibu. Mutum nawa yake nihin alheri amma bai samu alherin ba. Na ka ba dole ba ne dan ka nihi alheri in dai baka yi daidai baka dace da shi ba baka same shi. Ba yi ka tsarkake zuciyanka ka ci ka zo da bid'a ka ce Allah ya san zuciyata, ni dai Allah ya san saboda shi nake. Saboda shi kake, shi Allah zaka tsara ma yanda zaka bauta mashi. Allah ya yi gaban a ce kai zaka tsara mashi yanda zaka bauta. Don haka ya turo manzo saboda ya karantar da al'umma yanda za a bauta. Saboda haka wannan bid'a. Kwanakin baya a nan makabarta an zo rihe wata ɗaliba cikin ɗalibanmu, gabatar da ni cewa in yi sallah. Da na zo wajen sallah sai na ga wani liman ya riga ni shiga, sai ni haƙuri na bar shi. Da aka zo an ƙare rihe gawa, sai na duba na ga limamin wanda ya sallah bai zo ba, don da ya zo zan ƙyale shi. Kasan duk in kaga ana rigima makabarta ɗan bid'a ne suka kawo rigima. Ni nace maka Ahlus sunna ba su jayayya, in sun ga ɗan bid'a shiga ba haƙuri suke su ƙyale shi, ko da sun san ƙarya yake, shirme yake, shiriri ta yake, ba addini ba ne, amma suna haƙuri su ƙyale shi. Wallahi sai da na dudduba na ga limamin da ya sallan nan bai zo ba cikin gayyan nan ta wannan gawar. Duk da haka nan na kama bakina sai da mutane suka gabatar da ni. Sannan na fara yi ma mutane jawabi cewa wannan ɗaliba ce, kuma ba ta da sana'a, ba ta da aiki sai karatun Ƙur'ani, mahardaciya Ƙur'ani ce, ɗaliban mace. Ina cikin wannan jawabin kawai sai wani ɗan bid'a ya kasa haƙuri. Can daga ba sai ya ce a karanta qul huwallahu kaza kaza kaza. A'a, ni sai da na duba in akwai wancan liman na ga babu shi, saboda ba daɗi a ɗora hayaniya cikin makabarta, kamar dai mutane masu zuciya ta ƙunƙu busassa. Na ga babu shi, sannan aka gabatar da ni na yi, domin tun daga can dama mahaifiyarta ta mana wasiya in mata sallah in jagoranci abu. Amma na kwatanta masu cewa eh ana samun tsatsaniya ne wani bi, ko da an wakilta mutum yayi, in dai wanda ya wakilta ba namiji ba ne wanda zai zo iya yin tsaye lalle kai da kai, to ba lalle ba ne ka sami. Kuma ba yayyuwa a zo wajen sallar gawa a dora rigima, ko kuma a zo makabarta a dora hayaniya, ba yayyawa, mu ba za mu yi haka ba har abada. Haka yi haka, ina jawabi yana cewa a karanta qul huwallahu qaha ka yana daga sautin shi, ai salatu annabi kaza, wai daga sautin da yake dan yayi deranjin mu. Shikan nan na yi bayani na gama. A ƙarshen zance na sai na ce to abin da annabi ya karantar shine a roƙawa wanda aka binne gafara, a roƙa mai gafara, a roƙa mai tabbatuwa. Amma karanta qul huwallahu, annabi ya fi ka iya qul huwallahu, kuma ya fi ka shi aka saukar ma ita, ba daidai ba ne. Kuma duk wanda zai zo makabarta an rihe matacce ya ƙura cewa a karanta kaza kafa kaza, sai na ce wallahi tallahi in za ka riƙe shi har ya mutu, har idan shi su fito, bai iya gwada ma cikin wani littafi cikin littafin musulunci ke da kawai nan karatun shi riri ta ce suke. To sai ji zahin wannan maganar na faɗi, ko kuma wasu mabiyan shi suka ji zahi, sai suka ɗora yayata zancen banza, suka zo wasu ma suka yi ta ihu suna hargowa, ya za a ta rigima makabarta, waye waye aka yi ta kwaramniya. Wallahi ni ko waye ban ma san wane ne shi ba, dan ban gane shi ba, dan ba ta tashi ne ba. Kai ka zo ka yi ƙarya, ka yi bid'a, baka ji kumya ba, mu kuma ji kumya bayyana sunna. In ba ca maka yi ba kar ka yi, amma ca maka yi ƙarya ne, babu shi a rubuce. Saboda haka yawanci ɗan bid'a bai iya haƙuri akan ya ga an tsaye da sunnar annabi, bai iya jurewa. Amma shi Ahlus sunna ko da san bid'a ce shiririta, saboda san a zauna lahiya sai ga shi yana jurewa. Sau nawa muka je makabarta, wata gawan ma ta mu ci, mu muke da haƙi a kanta, Amma in wani ya shishigi ya zaburo, muka kalli horhoron shi sai mu ƙyale shi ya shiga gaba yana shiriri ta shi, mu muna bin sunnar annabi saboda a wanye lahiya ko. To amma wallahi ina ma rantsuwa da Allah, ni dai abin da na gani da ido na na gardandami da rigingimu ko wajen sallah ko a makabarta, wallahi yawanci yan bid'a ne ke tada rigimai, wallahi su suke tada. Ahlus sunna yana haƙuri, komin bid'an ka ko an san ka kai ga ka shahararre ne, in dai ka riga ka fara, wallahi ƙyale ka muke yi. Domin mun san da cewa nan ba wurin gardama ba ne, wurin wa'azi ne, wurin ɗaukar karatu ne, wurin sanya zuciya ne. Amma shi mutum zai zo ya kawo hayaniya. Yanzu inda biyewa za a yi hayaniya, mu ne muke da gaskiya, mu ya kamata mu ɗaga sauti mu nuna lalle ba a kyauta ba, me yasa za a ɗora kwaso shiririta da bid'a ana kawo makabarta? Amma mu ba mu yi ba, wai su za su yi, su za su yi haka. To don haka nan wurin idan mutum ya yi sallah wajen waɗanda suke cewa a karanta alam nashara ƙafa shidda ko uku ko 11, ka tsaya ka yi zikirinka wanda annabi ya karantar, ka ƙare su su yi karatunsu. In kuma ba ka iya sauraron bid'a, ka tashi ka ƙara gaba kawai, shine mahihici na.
Tambaya ta gaba da cewa malam, shin wani ya halitta wani ya ba da maganin samun mazajen aure?
Yawwa, kamin in zo ga wannan, wannan shine abin da ya faru makabarta. Amma wasu da suka zo cikin gari suka ɗora yaya ta wannan zancen, wallahi wani cewa yayi na yi sa'in sa da wani babban liman daga cikin limamman Maraɗi, har sai da ma na ɗora ce masa ƙarya kake, yana ni kaza, yana karatu, ina nuna shi ina ƙarya kake. Kasan mutane akwai yaɗa sharri, jiran suke su ji ƙis su ƙara mashi faɗi. Wani cewa a tsaye ne ina nunin shi ina ni kuma wallahi ko ban san kowaye ba, wallahi ban gan shi ba ma da idona. Amma wasu cishi suke ai na je na yi sa'in sa da wani liman, na ce mai kaza, na shi kan shi liman ya san ban yi sa'in sa da shi ba, ko ma wani liman ni ban waiwayo ba na gan shi, ban san kowane ne ba, na dai ji murya daga can ana a karanta alam na shara kafa uku uku, a karanta kaza, kuma bayan ni na riga shi farawa, inda shi ya riga ni fara wallahi ba zan yi magana ba. Na wannan tambayar ta ce mi?
Take cewa me ya halitta wani ya nema ma ya ba wani maganin samun mazajen aure?
Ya halatta wani ya ba wani maganin samun
Kene ba wasu mata ke
maganin samun mazajen aure. To shi magani halal ne yin magani, amma ba a san wani magani ba ne zai ba da. In dai maganin na halal ne, ya halatta ya ba su. Na.
Sai tambaya ta gaba ko addu'a ce take yi. Addu'a ta farko tana bara addu'a sakamakon rashin lafiya da mahaifiyar take yi. Addu'a ta biyu kuma ta ce su ma suna bara addu'a Allah ba su mazajen aure.
To Allah ya ba mahaifiyarta lafiya, kuma Allah ya ba su mazajen aure, da ma dukkanin waɗanda suke buƙatar mazajen aure a cikin wato mata na musulmi da 'yan mata na musulmi, Allah azurta su da mazajen aure na gari, da kuma samari waɗanda suke buƙatar aure, da ma waɗanda ba samari ba jawaru waɗanda suke buƙatar aure, da kuma waɗanda suna da auren suna buƙatar ƙari, duka Allah ta'ala ya lawata, Allah ta'ala ya sauƙaƙe ma kowa, Allah ya kama. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara zaunar da ƙasar mu lahiya, Allah ta'ala ya ba mu zaman lahiya wannan damuna, Allah ya sanya mata albarka. Allah ta'ala kamar yadda muke ganin ta fara lahiya, Allah i da ƙara shi ta lahiya. Allah ta'ala ya azurta mu da abincin dabbobi da na mutane. Allah ta'ala ya ƙara yalwata mu a cikin wato ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya. Duk inda musulmi yake a faɗin duniya yake cikin kunci ko matsaci ko tsanani, muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ya fitar da shi. Allah ya sauƙaƙa mu waɗanda suke cikin tsanani, ya yaye mu waɗanda suke cikin rashin lahiya rashin lahiyar su, masu buƙatu na alkhairi cikin mu Allah ta'ala biya mun baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.